Danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. An gano yadda 'yan Boko Haram ke samun makamai. Wata majiya daga rundunar sojojin Najeriya ta ce Boko Haram suna samun makamai da motoci ne yayin harin da suke kai wa sansanin sojoji a yankin arewa maso gabas. Rundunar ta bayyana hakan ne yayin mayar da martani akan iƙirarin da kakakin rundunar tsaro Manjo Janar John Enenche ya yi na cewa rundunar soji ba ta san waɗanda ke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda ba da inda suke samun makamai. Ba gaskiya ba ne a ce makaman da 'yan ta'adda ke amfani da shi yana da bambanci da wanda muka siyo, a cewar ɗaya daga cikin majiyar. Maganar gaskiya shi ne mafi yawancin motoci da tankunan yaƙi da sauran makamansu daga sansaninmu suka sace. Idan kana iya tunawa, sukan sace makamai daga sansaninmu da suka kai hari. Yawancin motocin da suke amfani da shi daga wurin dakarunmu suka sace. Kuma suna samun makamai daga ƙasashen da muke maƙwabtaka da su na kusa da yankin tafkin Chadi a farashi mai rahusa. Safarar makamai daga yankin tafkin Chadi yana da sauƙi saboda rashin tsaro a iyakoki, a cewar majiyar. Wani mai sharhi a kan al'amuran yau da kullum, Abubakar M. Kareto, ya ce 'yan ta'addan suna da hanyoyin samun kuɗaɗe da dama da suka haɗa da karɓar haraji daga mutanen ƙauyukan da suke kai hari, garkuwa da mutane da sace kaya a sansanin sojoji. Manjo Janar John Enenche a ranar Alhamis yayin taron manema labarai a kan ayyukan sojoji ya ce rundunar sojin ba ta san waɗanda ke ɗaukar nauyin 'yan Boko Haram da sauran 'yan ta'adda ba. Daily Trust ta ruwaito cewa wannan iƙirarin ya ci karo da abin da shugabannin sojoji da fararen hula suka faɗi a baya. Misali, a shekarar 2015, Kwamandan Operation Lafiya Dole da ke Maiduguri, jihar Borno, Manjo Janar Joshua Abubakar ya ce rundunar tana da jerin sunayen waɗanda ke ɗaukar nauyin 'yan ta'addan kuma za ta kawo ƙarshen ta'addanci a ƙarshen wannan shekarar.